Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda yake aikata kuskure ko barna ko ganganci, Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki, kafin ya mutu Allah ka bashi ikon tuba. A yau mun shigo don mu ba da amsa guda biyu dangane da wasu mutane da suka yi ta bibiya na a WhatsApp. Ba amsa ce babu ba. Wato a ƙa'ida da abin da muke, abin da ya shafi gargajiya, zaure kenan, kamar da ku 'yan zamani kuke ce mana 'yan gargajiya. To mu karatu ne muke yin shi a cikin hanyar Allah, fillahi ilallahi. Karatu ne wanda ba takama muke da satifikir ba, satifikir ɗin Allah muke amfani da shi. Na Allah ne ya umarni da a faɗi gaskiya, ko muna faɗanta a mahallinta. To wannan mutum biyu, ɗaya ya yi tambaya akan mala'iku. Ya ce min, "Malam, tun da nake na ji labarin mala'iku a Alƙur'ani gurare daban-daban, na kasa samun natsuwa, kuma na kasa samun hankalin kaina, kuma na firgita, kuma na ɗimauce." To dan uwana, ka biyo mu a hankali a wannan karatu namu, zaka ji amsar ka. Shin mala'ikun nan, ya ce su da Allah ya fasalta su ɗin nan, ana iya kallon su? To lalle dan uwana, ka saurara, zaka ji amsar ka. Wannan bawan Allah na biyu shi kuma ya ce yana da tambaya dangane da abin da ya shafi fannin Allah Ta'ala maɗaukakin sarki da kuma a shugaban halitta Annabi Muhammad. To yana da kyau ita tambaya duk irin wacce zaka, inda ilimi ce akwai amsa. Sai dai illa iyaka an kai tambayar ta jahilci a baka ta jahilci. In kai ta ilimi sai a baka ilimin ka ƙare da shi. Domin muna ƙarƙashin malamanmu ne, kuma muna amfani da umarninsu ne. Sun isa a kan mu, in su ce mu bari dole mu bari. Domin ba mu san kowa ba bayan Annabi, bayan Alƙur'ani su. Ko ba ma jayayya da manyan malamanmu. To wannan mai tambaya, farko dai abin da nake so ka fara ganewa, Alƙur'ani mai girma idan ka duba dukkanin abin da za a samu ba maganar da'ifi ko rarrauna. Sai Allah ya ce, "Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun." Sai Allah ya ce, ya ku bayina, ranar da aka tashi aka yi taron kiyama aka gama hisabi, sai Allah ya ce, "Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun." Kun zauna da kuncin rayuwa da talauci, ku yi ta addu'a ba ta shigowa, kun shiga halin ƙaƙa na kai, an shiga cikin matsaloli, to ni ma yau gani zan saka muku da abin da kuka yi dan ni. Allah ya ce, "La khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun." Babu bakin ciki akan ku kuma babu tsoro, saboda kun bi Allah a duniya. Shi ma yau Allah ya ce, "Hal jazaa'ul ihsani ila al-ihsan." Ma'ana sakamakon wanda ya kyautata a kyautata masa. Kun kyautata wa kanku, kun bi Allah, yau shi ma Allah yana da sakamako wanda zai muku, wanda duniya za ta gani. Ba Kaduna ba, Abuja ba, Lagos ba, banza ba can.